الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Laraba 21 ga watan Al-Muharram, shekara ta 1447 Hijiriya, wanda ya dace da 16 ga watan bakwai, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 58 a cikin wannan littafi mai albarka, littafin Zadul Mustaqni. Zadul Mustaqni. A yau za mu ɗora kan inda muka tsaya bayan hutu da muka tafi na ainihin wato sallah. Muna cikin babu sifatu sala, babin da ke magana akan sifar sallah. Idan za ku iya tunawa, mun ɗauko tiryan tiryan tun farkon babin har kunce fasalin, har muka zo karatun Fatiha, har muka zo karatun sura, har muka zo maganan ruku'i da kuma abin da ake a cikin ruku'i da addu'o'in da ake yi da faɗin sami Allahu liman hamidahu da faɗin rabbana wa lakal hamdu ko Allahumma rabbana lakal hamd. To, yau za mu wuce sujjada, kuma yau za mu kammala ainihin wato ita wannan dai sallar da muka ɗauko ta insha Allah bi idnillahi ta'ala. Ga yadda bakin yake. Mala ya ce summa yakhirru mukabbiran sajidan ala sab'ati a'dha: rijlaihi, thumma rukubatayhi, thumma yadayhi, thumma jabhatihi ma'a anfihi, walau ma'a ha'ilin laysa min a'dha'i sujudihi, wa yujafi adudaihi an jambayhi wa batnahu an fakhidaihi, wa yufarriqu rukbatayhi, wa yaqulu subhana rabbiyal a'la, ثم يرفع رأسه مكبرا ويجلس مفترشا يسراه ناصبا يمناه، ويقول رب اغفر لي، ويسجد الثانية كالأولى، ثم يرفع مكبرا ناهضا على صدور قدميه معتمدا على ركبته إن سهل، ويصلي الثانية كذلك ما عدا التحريمية والاستفتاح والتعوذ وتجديد النية، ثم يجلس مفترشا ويداه على فخذيه، ويقبض خنصر يده اليمنى وبنصرها، ويحلق إبهامها مع الوسطى، ويشير بسبابتها في تشهده، ويبسط اليسرى ويقول التحيات لله والصلوات والطيبات، السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين، أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. هذا التشهد الأول. ثم يقول اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ويستعيذ ندبا من عذاب جهنم ومن عذاب القبر ومن فتنة المحيا والممات وفتنة المسيح الدجال. Ina jin wannan shine ƙarshe. Sai ya ce wa yad'u bima warada thumma yusallimu an yamini, assalamu alaikum wa rahmatullah, wa an yasarihi kadhalik, wa in kana fi thani fi thulathiyyatin aw ruba'iyya nahada mukabbiran ba'da at-tashahhud al-awwali wa salla ma baqiya kas-saniyah bilhamdi faqat, thumma yajlisu fi tashahhudihi al-akhir mutawarrikan. Wal mar'atu mithluhu, lakin tadummu nafsaha wa tasdulu rijlaiha fi janibi yaminiha. Sai kuma fasali na gaba insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Taib, malami ya ce abu na gaba, A cikin sallah. Summa idza, wato summa yakhirru mukabbiran. Yanzu mun yi sami Allahu liman hamidahu, mun yi rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana wa lakal hamd. Mun yi addu'ar bayan rabbana wa lakal hamdu mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, ahla as-sana'i wal majdi ahaqqu ma qala al-abdu wa kulluna laka abdun, har dai zuwa ƙarshe da sauran addu'o'i da suka zo a riwaya. Yanzu wannan abin da muka yi, ina so ku nutsu da karatun nan da za mu yi yau. Wannan rabbana wa sami Allahu liman hamidahu, kaga a tsaye ne ko? Rabbana wa lakal hamdu ko rabbana lakal hamdu, kaga duk a tsaye ne ko? Ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu, ko mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba, duk wannan addu'o'in a tsaye ne ko a tsugune? A tsaye ne ko? To ina so akwai hukuncin da za mu tabbatar ne a wurin. To sai malam ya ce sai mutum ya khirru, wato mukabbiran, yana mai faɗuwa ko yana mai tafiya, yana mai sunkuyawa, yana mai kabbara. Me yasa ya ce ya khirru mukabbiran? Yani halata kaunihi mukabbiran. Sannan malamai suka ce a lokacin ba zai ɗaga hannayensa ba. Lokacin da mutum zai tafi sujjada, za mu yi a aikace, shi sa muka ɗauko teburin nan. Baya ɗaga hannunsa a lokacin da zai kabbara, saboda Ibn Umar ya yi bayani akan wannan matsala lokacin da yake magana akan a ina Annabi sallallahu alaihi wasallam a sallah yake ɗaga hannunsa. Wannan ina magana akan me? Ɗaga hannu, ɗaga hannu. A ina Annabi yake ɗaga hannu? To idan mutum zai yi sujjada ba zai ɗaga hannu ba. Yace wa kana la yaf'alu dhalika fi sujudi, fi sujud, hadisin Bukhari da Muslim. Wannan yana nuna mana ba a ɗaga hannu yayin da za a tafi a yi sujjada. A wata riwayar kana yarfa'u fi kulli khafdin wa rafa. A riwayar Tirmizi ta zo cewa duk inda Annabi yake ɗagawa ko yake sunkuyawa yana ɗaga hannunsa haka. To amma nan Ibnu Umar ya ce banda nan in za a tafi sujjada. Ko da kaga mutum yana sallah, wato yana ɗaga hannunsa in zai tafi sujjada, to wannan kuskure ne, ina fata ana fahimta. Yawwa, ba daidai ba ne. In ma kuma wani ya karanta ko a wani guri ko wani ya ce ana ɗagawa, to wannan wahami ne, kuskure ne. Ga bayanin da na yi aikace. Ai mun addu'a na sauko lafiya. Ba fanka ko. Yanzu anan kowa ya gani. Na yi misalin na yi rukuyi, Allahu akbar ko? Na yi sami Allahu liman hamida. Sami Allahu liman hamida. Ina hannu na yake? Haka. Ko? Rabbana walakal hamdu ko rabbana lakal hamdu. Mun yi saɓani cewar ko dai in na yi sami Allahu liman hamidahu ko in ce rabbana walakal hamdu, ko hannuna yana haka ko hannuna yana sake. Muka ce me aka ruwaito Annabi yana yi in yayi sami Allahu liman hamidahu? Wannan ɗan tsayuwan da zai yi addu'ar mil as-samawati wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, hannunsa a haka yake ko hannunsa a ina? A sake yake? To yanzu za mu tattauna akan wannan matsalar, amma bayanin da zan yi shine zai iya nuna mana menene yafi daidai, tunda an kasa samun wani nassi, kamar yadda wani malami yake cewa walam yathbut fi sunnati, bai tabbata a cikin sunna, a cikin hadisi an samu me Annabi yake faɗa a lokacin ba, amma malamai sun yi ijtihadi, kowa ya faɗa abin da yake faɗa. To yanzu abin da ya dame ni, na yi sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu, ko yanzu ba zan tafi sujada ba? To kaga hannuna a sake, ina fata na fahimta. To kuma tunda zan tafi sujada ba zan sake kuma Allahu akbar ne sujada ba. Ba a daga hannu.
Sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu, hannunka a sake ko ma hannunka a riƙe, to zaka tafi ne mai kawai kana kabbara ba ɗaga hannu. Ba a ɗaga hannu in za a yi sujjada lokacin da aka gama sami Allahu liman hamidahu. Shine saƙon da nake so in isar. Kuna ganewa? Abu na biyu, yukabbiru, kabbarar ana yin ta ne lokacin da kake tafiya. Ba wai sami Allahu liman hamidahu, rabbana wa lakal hamdu, bayan ka gama addu'o'i sai kuma ka ce Allahu akbar sannan a'a, ba haka ake ba. Kaga yanzu Allahu akbar, kaga kai kabbarar kafin ka tafi. Amma shi a littafi cewa summa yakhirru mukabbiran. Me yakhirru? Wannan tafiyar. Kun fahimta? Wannan tafiyar mukabbiran, me mukabbiran? Halata kaunihi mukabbiran. Kenan zan yi Allahu akbar. Kun ga ina tare? Allahu akbar a tare. Shine summa yakhirru mukabbiran. To kafin na sauka, idan mutum ya zo zai tafi sujjada, ya zai yi? Hannunsa ne zai fara tabawa? Za mu zo mu karanta nan gaba. Gwiwarsa ce za ta fara tabawa? Wasu za ga suna haka, Allahu akbar, kaga haka? To wannan kuskure. An fahimce ni? To ya ne daidai? Allahu, wanne ne a gaba? Allahu akbar, hannuna ne a gaba, ba Allah. To idan ka zo tasowa fa, shi ma da za mu zo mu karanta. Yanzu ina zama na yi sujjada na ɗago, a ce na yi jalsatul istiraha. To idan na zo tasowa ya zan taso? Haka? Haka? Ko ku dai haka? Ni ma ɗin dan saboda bayana akwai matsala, shi yasa ba zan yunkura. Eh, a rinka kula, eh, ka rinka kula sosai. Yawwa, kada a samu matsala. To wannan duka za mu zo a littafin za mu karanta yaya ake yi. Yanzu kawai saƙon da nake so ku fahimta, idan mutum ya yi sami Allahu liman hamida, lokacin da zai wuce sujjada baya mai, baya ɗaga hannunsa haka. Yanzu misali in muna kabarbari ba muna ɗaga hannu ba, Allahu akbar, ko in za ka yi ruku'i ba za ka yi Allahu akbar, ko sami Allahu liman hamida, ko ka gama, to ba za ka saki Allahu akbar ka tafi ba. To saƙon farko ya zo. Sannan saƙo na biyu shine me yake fara tafiya? Hannu ko? Ba ƙafa ba, ba Allahu akbar ba, Allahu akbar. To za mu zo mu karanta mu ji me abu na gaba. Bari mu yi haka. Malam ya ce summa yakhirru, sannan sai ya tafi ko sajidan, yana mai yin sujjada, ala sab'ati a'dha, akan gabbai guda bakwai. A nan abin da ake so a nuna mana, dole ne mai sujjada idan zai yi sujjada sai ya yi sujjada akan gabbai guda bakwai. Jama'a, wannan sallar ita ce ta saura mana, kuma ita ce azamul ibadati, ita ce in ta yi kyau za ka shiga aljanna, ita ce idan ba ta yi kyau ba ba za ka shiga aljanna ba. Sujjada ba kawai goshi ake kifawa ba, gabbai guda bakwai ne ake sujjada a kansu, abu bakwai, kuma dole dukansu kowanne sai ya taba ƙasa. Shi ne ma'anar summa ya khirru sajidan ala saba'ati a'dha. Yayi bayani rijlaihi, kafafuwansa guda biyu. Kenan idan mutum zai yi sujjada, Kamar yadda goshinsa ya yi sujjada, to ƙafafuwansa ma sai sun yi me? Sai sun yi sujjada. Za mu zo mu yi bayani yaya ake kafa ƙafafuwan. Wa rukubataihi, kaga ƙafafuwa guda biyu, abu biyu kenan ko? Wa rukubataihi, gwiwowinsa guda biyu. Da wani zai zo sujjada ya makale kafa ɗaya haka, yayi sujjada da gwiwa ɗaya, ɗaya bai yi ba, sujjadarsa ba ta yi ba. Dan an ce wa rukubataihi, gwiwowi guda biyu. Summa yadaihi, sannan hannaye guda biyu. Kaga ainihin wato kafafuwa guda biyu, gwiwowi biyu, hannaye biyu, kaga shida ta samu. Sai ce summa jabhatihi ma'a anfihi, da goshi da hanci, jabha goshi, hanci hanci, anfi hanci. Kenan da goshi da hanci duk gaba ɗaya ce a wajen Allah a wajen sujjada. Duk mutumin da izo sujjada ya kafa iya ƙoƙuwar goshinsa kaɗai, bai haɗa da hancinsa ba, sujjadarsa shi ma ya tauye ta. Saboda aljabhatu wal anfu wannan udu wahid, gaba ne guda ɗaya. To yaya gaba ɗaya zaka raba ta gida biyu? Yaya mutum zai zo sujada ya dangwara goshinsa bai zai taɓa hancinsa a ƙasa ba? Dole sai an samu waɗannan abubuwa guda bakwai. Bari ɗan buga misali da yaro ɗaya. Kai taso sauri, ku yi haƙuri mu yi a aikace don saboda yankan hanzari. Bismillah, Hausa mu kalli gabar, jiyo gabar, yau tsuguna, zauna. Yauwa, yanzu za mu yi sujjada. Ka sunkuya. Yanzu anan yan uwa ina so ku lura, ga rijilaihi, ga ƙafafuwa guda biyu nan. Wannan ƙafa ce, wannan ƙafa ce. To idan an zo sujjada nan ba tsira ɗan yatsan nan ake ba, wannan ɗan yatsan a tsira shaka, tsira, tsira na ce. Yawwa, ba tsira zan ce ko kafewa ne ne? Ba tsaye da su haka ba zai ba. To ya zai yi? Ya danna su haka. In ka danna yatsun, wai su ma yatsun kafan ana so su kalli alƙibla. Kun gane? Yanzu kenan kun ga a sujjadar yatsunsa na kafa waɗannan, kun ga ai su ma in an danne suna kallon ina? Suna kallon alƙibla. To shine haka ake so. Sannan ana so idan mutum ya zo sujjadan, wannan kafafuwan ya haɗe su, haɗe su haka. Kun gan su a haɗe? Ba a buɗe haka ba, wake su ba haka ba. Riwaya ta zo na Aisha ta ce wata rana annabi yana sallah da daddare, sai na zo ina neman sa, ina lalumansa, sai na ji ƙafafuwansa ya yi sujjada suna haɗe. Daga naka ce to ashe an yi sujjada ya ake yi? Haɗe ƙafafuwa ake, haɗe su. Yawwa, to dan Allah ka gane, kada ka zo sallah an koya maka sifan sallah annabi sallallahu alaihi wasallam kuma kai sallah ƙafafuwanka a buɗe. An fi so su haɗe, kuma an fi so a yi mai a kafe su, yatsun su kansu su kalli gaba. Kaga ɗaya, biyu, mun samu biyu ko? Sai kuma rukubatahi, gwiwowi, ga gwiwa ɗaya, ga gwiwa ɗaya, ɗaya ɗaya, biyu ɗaya, biyu, huɗu. To da wani zai zo sujjada ya makale ɗan ɗage gwiwa ɗaya kai haka, ya yi haka, dangale kenan. Kun gani ya dangale ko? Yanzu wannan sujjada sai ba ta yi ba, saboda mai an ce wa rukubataihi. Sai dai marar lafiya ko wanda ya fada a babur ko ya ji ciwo kafar a dangale, ba a yin sujada, ba a ce ba a yin sujada ba a kafa gwiwoyin guda biyu gaba ɗaya ba. Sauke ta. To sai kuma hannaye, juya haka, juya haka, kalli yamma, yawa. To sai hannaye, yanzu ga tafin hannunsa da wannan hannun da wannan, baje su, shimfiɗa, ka gani? To sai nan da goshi da hanci, wannan gaba ɗaya ne, sasu gaba ɗaya. Yawwa, to kaga ga hannu ɗaya, ga hannu ɗaya, biyu biyu biyu, shida, ga nan bakwai. Duk sujjadar da bata cika wannan ba, to bata cika sujjada ba. Shine annabi ya ce idan ɗayan ku yayi sallah, in sujjadarsa bata cika ba ko ruku'i bai cika ba, Allah baya karɓa.
To akwai kuskuren da mutane suke in sun zo sujada. Juya haka, iya haƙuri. Kifa, kafa iya goshin kawai. Yawwa, cire hannun don su hango. Hancin kun ga bai taɓa, kun ga hancin, kun gani? Ku kalli nan ƙasan hancinsa. To wannan sujada ba ta yi ba. Duk sujada da aka yi aka kafa goshi haka, hancin bai taɓa ba, nan hancin bai taɓa ƙasa ba, to ba a yi sujada daidai ba. Don saboda kamar rabi yayi. Ina fata ana fahimta. To wannan shine abin da malamin yake nufi a aikace. Sauka, barakallahu fi, za a sake dawo. Masu me? Yawwa. Akwai wani kuskuren da mutane shi ma suke in sun zo sujada. Taimake ni. Yawwa. Idan mutum ya zo yin sujada sai ya haka. Allahu akbar. Kun ga gwiwa hannuna? Kun gani? Haka. Kaga hannun a shimfiɗe. Gashi. Haka. Wannan laifi ne, kuskure ne. Duka za mu zo mu karanta yaya annabi yake yi. An ce wa yujafi, yana nisantawa, wannan gwiwar hannun ba ta taɓa ƙasa idan an yi sujada. Kuskure ne, ba daidai ba ne. Idan mutane suna sallah kana kallon su, in ka karanta yadda annabi yake sallah za ka ci gyaran su da yawa. Wallahi sai dai Allah ya kiyaye. Duka wannan gaba ɗaya umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin hadisin Abdullahi dan Abbas, ya ce amara nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yasjuda, ko umira nabi, Allah ya umarci annabi yayi sujjada ala sab'ati a'zumin, a bisa kasusuwa guda bakwai. Duka waɗannan abubuwan da na ambata muku kasusuwa ne, to a kansu ake yin sujjada. Kuma an ce wala yakuffu sha'aran, ba a yadda idan mutum ya sujada ya naɗe gashinsa ba. Kamar misalin mutum yana da tarin gashi da yawa, in ka kafa goshinka a ƙasa kaga ai gashin zai zubo, to ba a so ka ɗebe gashin ka mai da shi baya, shi ma zuba shi, shi ma yayi sujada. Wala ya kufu sha'aran wala sauban, wanda yake da babbar riga ta baje in yayi sujada to kada ya naɗe ta, ko yake da wani mayafi ko ihrami ya zuba shi ma ya sujada, shi ma dukka bashe sujada. Sai dai in a sahu kake, kaga babbar rigar ka in ka baza ta ai wani zai cutu, ko ba haka ba ne ba. Amma in sallah kake kiyamul laili kai kai kadai, to wala sauban, babbar rigar ka idan ta baje to ita ma bata ta sujada gaba ɗaya. Gashin ka yayi sujada, ihramin ka da rawanin ka shi ma ya sujada, goshin ka ma yayi sujada. Yace aljabhatu wal yadaini war rukbataini war rijlaini, duka hadisin Bukhari da hadisin Imamu Muslim. A nan gurin malamai sun yi bayani, Allah ya musu rahama. Wannan wata mazhaba ce, yanzu kuma zan zo yin bayani akan saɓani. Na farko an gaya mana idan mutum ya zo sujada zai sujada akan waɗannan abubuwa guda nawa? Guda bakwai ko? Idan ya ɗaga ɗaya a cikin guda biyu da suke haɗe, ya yi da ɗaya bai yi da ɗaya ba, sujada ba ta yi ba. Haka kuma duk wanda ya zo, malamai suka ce ya fara sanya hannayensa, da ya zo zai sujada ya sanya hannayen sai ya ɗage, sannan sai ya sanya goshinsa, sannan sai ya ɗage, da makamantan wannan. Ya sanya hannun sai ya ɗage, sai ya sa goshi sai ya ɗage. Abinda nake nufi, bai saka hannunsa da goshinsa da gwiwansa a lokaci guda ba, to sujadarsa ba ta yi ba. Me ake nufi? Ba an ce a yi sujada akan guda bakwai ba? To shikenan, kafafuwansa sun taɓa, ba sun taɓa ba, gwiwoyinsa sun taɓa, hannayensa ma sun taɓa. To amma da ya zo, da ya sa hannun sai ya ɗage, sai ya wani abu da hannun, ko ya makale hannun, sai ya kafa goshin haka. Yanzu anan in aka gan shi yana sujada, gaba bakwai ne ce sujadar? A'a. Amma shi a tunaninsa ai ya fara sa hannunsa, ko kuma ya saka goshin ya ɗage, ba ya sa goshin ya ɗage ba, sai ya sa hannu. Ai a lissafi zai ce goshinsa ya taɓa ƙasa, hannunsa ya taɓa ƙasa, wannan ma ya taɓa ƙasa, amma daga baya ya ɗage.
Dole sai ka yi su a tare gaba ɗaya. Allah sa kuna ganewa, ina fata ana fahimta. Dole ya zama fi anin wahid, a lokaci guda suna kwance gaba ɗaya. Wannan kenan. To sai kuma ya ce rijlaihi thumma rukbatayhi thumma yadayhi, ya sanya kafafuwansa, sai gwiwoyinsa, sai hannayensa. To a wannan tsarin da mai littafin ya kawo, in tunda ya kawo summa summa, ina so ku daɗa duba karatun mai wannan littafin zai yi ala sab'ati a'dha. Na farko kafafuwansa, ba ya fara sa kafafuwa ba, bayan kafa kafa ina nufin yan yatsun kafa. To sai me zai sa kuma? Gwiwa. Sai kuma me? Hannu. To sai suka ce ashe idan aka zo sujjada ana fara sa kafa ne, sai gwiwa, sai me, sai kuma hannaye. A mazhabar shi mai wannan littafi. Wannan shine ra'ayin Hanafiya, shine ra'ayin Shafi'iyya, Allah musu rahama. Da yawa daga cikin malamai, Allah musu rahama, cikin wannan mazhaba haka suka tafi. Me dalilin? Suka ce akwai hadisin Wa'il, idza sajada wada'a rukbatayhi qabla yadayhi. Idan annabi zai yi sujada yana sanya gwiwowinsa kafin me? Kafin hannayensa. Wannan Ahlus sunan suka ruwaito. Imam al-Khattabi shi ma ya sa bakinsa a cikin wannan lamari, yace wannan wa huwa asbat min hadisi taqdim al-yadayn. Shi a wajensa hadisin da yace a fara gabatar da hannaye, wanda duk ku a kansa kuke, sai Khattabi yace hadisin da za a fara gabatar da kafafuwa in za a tafi sujada shi yafi tabbatuwa akan wanda yake gabatar da hannaye. Yace kuma shi yafi sauƙi ga mai sallah, sannan shi yafi kyau, wa ahsanu fi shakli wa ra'ayil aini, in ji shi da faɗa. Ibn al-Qayyim ma da yazo yace wa huwa sahihu. Aka ce ba a ruwaito ba daga aikin annabi abin da ya saba wannan, in ji Ibn al-Qayyim. To amma an samu riwaya da aka ce wa yadaihi qabla rukubatayhi, annabi yana sanya hannayensa kafin me? Gwiwoyinsa. To ya za ku yi da wannan? Suka ce watakila masu riwaya ne suka canja, munkalib ne, canji ne daga masu riwaya suka canja. Saboda in aka duba farkon hadisin da ƙarshen sa yana nuni a haka, in ji su da faɗa. Riwayar Ibn Abi Shayba, idza sajada ahadukum fala yabruk kama yabrukul ba'ir. In ɗayan ku zai sujada, kada ya sujada kamar yadda, kada ya durƙusa ko ya tafi sujada kamar yadda raƙumi yake durƙusawa. Yabda'u bi muqaddimihi qabla mu'akhkhirihi, zai fara da na farko farko kafin na ƙarshe. Suka ce gwiwa ita ce ta farko kafin hannu, in ji su da faɗa. Kama yabrukul ba'ir. To a nan gurin abin da yasa na kawo muku dan nuna muku cewa wajen tafiya sujada akwai saɓanin malamai, hannu ake fara kaiwa ko gwiwa. Yash. Na yi sami Allahu liman hamidahu, na sake dawowa, na yi rabbana wa lakal hamdu, yanzu zan tafi sujjada. Ɗazu na tambaye ku, in zan tafi haka zan yi ko kuwa haka zan yi? Kuka ce min hannu zan kai. To shi abin da mai littafin ya kawo, in kun lura da tsarin, ya ce rijilaihi summa rukubataihi summa yadaihi. Yanzu ga rijilaihi, in ka zo yin sujada ina ne zai fara yin sujada? Kafafuwa, ‘yan yatsun kafafuwa su za su fara sujada. To sai ya ce a haka za ka tafi. Kaga haka? Kaga rijilaihi summa me? Rukubataihi summa yadaihi. A mazhabin Imamu Ahmad da ra'ayin su Abu Hanifa da Imamu Shafi'i, Allah ya masa rahama, su sun tafi in mutum ya zo yin sujjada haka zai tafi. Allahu akbar.
Ka gani? Allahu akbar. Kaga gwiwa, kaga hannu. Kun fahimci wannan? Ibn al-Qayyim, Allah ya masa rahama, shi ma ya goyi baya, ya ce haka za a yi. Imam al-Khattabi shi ma da ya zo ya ce hakan dai za a yi, ya goyi baya. Kenan akwai riwaya da ta ce a fara gabatar da me? Gwiwa kafin me? Kafin hannu. To sai Imamu Maliku ko Malikiya su kuma suka ce a'a, su waɗancan, kamar yadda Imamul Khattabi ya faɗa, ya ce ai a tsari ma, a tafiyar ɗan adam ma, ai haka shi ya fi, ai za ka tafi sujjada shi ya fi sauƙi a gabanka, kuma shi ya fi ma kyan gani. Ka yi haka, in ji shi ba da faɗa haka, ka yi haka gab gab. To shi Maliku da ya zo sai ce a'a sam, in mutum ya zo sujjada zai Allahu akbar. Ka gani kenan, rijilaihi summa yadaihi summa me? Rukbataihi. Kenan rijilaihi summa me? Yadaihi summa rukbataihi. Kenan a gurin Maliku haka ne, ga kafafuwa sun yi sujada misali, in na nade su, to me zai fara biyowa bayan kafa? Allahu akbar. Haka yanzu me zan biyo baya? Gwiwa ita ce ta uku, sai goshi shine na huɗu. Wannan haka yake a cikin littafan Malikiya, kuma akwai riwaya da ta tabbata akan haka. Me yasa yawanci muke kai hannu? Saboda mun tafi akan riwayar summa yadaihi. Aka ce to yaya aka yi kuke gabatar da hannu? Suka ce ga riwaya, ga riwaya nan ta zo, an ce annabi yana fara gabatar da me? Hannaye kafin wannan. Waɗancan malaman na farko su Shafi'iya da Hanafiya sai suka ce kuskure masu riwayan suka yi, so ake a ce gwiwowi sannan sai hannaye. To wai mene matsalar nan? Matsalar ita ce manzon Allah ne ya ce idan ɗayan ku zai yi sujada, kada ya rinka durƙusawa kamar yadda raƙumi yake durƙusa. To sai suka samu saɓani, tunda annabi ya hana ka yi durƙuso ka yi sujjada kamin kamar yadda raƙumi yake durƙusawa. To shin yaya raƙumi yake durƙusawa? Yanzu matsalar mu, ina hannun raƙumi yake, ina gwiwar raƙumi take? Shin in raƙumi ya zo durƙusawa, hannayensa yake fara kaiwa ko kuma gwiwowinsa yake fara kaiwa? To wasu suka ce in raƙumi zai durƙusa, gwiwa yake fara kaiwa. To idan har mun tafi akan raƙumi gwiwa yake fara kaiwa, to annabi ya ce fala yabruk kama yabrukul ba'iru, kar ka yi durƙuso kamar yadda raƙumi yake me durƙusa. Kenan annabi ya ce kar ka fara sa me gwiwarka. To wannan shine fahimtar Malikiya. To sauran malaman kuma suka ce a'a, ai raƙumi in ya zo durƙuso me yake kaiwa? Hannunsu yake fara kaiwa. To annabi kuma ya ce kar a yi durƙuso kamar yadda raƙumi yake durƙusa, don raƙumi in ya zo hannu yake kaiwa. Wata rana muna karatu a ƙofar Nasarawa, mun je mun hayo raƙumi a Abbatuwa, muka ce mai raƙumin nan ya zo. Abu na farko da muka fara samun matsala, sai na tambayi mai raƙumin, na ce kai, na ga naɗe-naɗe a ƙafar raƙumi wajen guda biyu ko uku, ina hannunsa, ina gwiwarsa? Shi ma sai ya ruɗe. Na ce sunkuyar da shi, idan raƙumi ya zo sunkuyawa, kuna tunanin gwiwar gaba ne take fara tafiya ko kuwa ƙugunsa ne ke fara sauka? Ma'ana idan raƙumi ya zo zai tsuguna, idan raƙumi yana tsaye, kun san yadda raƙumi yake ko? Yawwa, haka yake yi sai ya haka ya zauna, ko dai haka yake yi sai ya kai gwiwoyin ƙasa sannan sai ya dawo? To kaji kuma kun yi saɓani.
San yana da a wajen cinyarsa akwai me? Akwai kamar gwiwowinsa a wurin. To waɗanne ne, wanne ne hannu, wanne ne gwiwa? Sai ya zauna, ƙugunsa sai ya sauka. To yanzu nan gurin ƙugunsa hannunsa ne ko ƙafarsa ce? Ƙafarsa ce. To idan muka tafi, tunda haka yake gajab, sai ya sauka ko? Yawwa. To fala yabruk kama yabrukul ba'ir. Kar ɗayan ku in ya zo sujjada ya rinka saka gwiwoyinsa kamar yadda raƙumi yake sa gwiwa. To kenan hadisi yana nuna mana laifi ne in mutum ya zo sujjada ya fara gabatar da mai gwiwa kafin sujjada. Wannan shine ra'ayin Malikiya. Kun fahimce ni? To su kuma waɗancan suka ce a'a, ai lallai raƙumi hannunsa yake fara kaiwa, ba gwiwoyinsa yake fara kaiwa. Shine dai sababin saɓani. Da haka in ka ga wani ya fara kai gwiwarsa, to wataƙila ya dogara da yanda ya fahimci raƙumi ne. In ka ga ya fara kai hannunsa, wataƙila kaza. Ibn al-Qayyim a cikin littafin Zadul Ma'ad ya yi bayani ƙwarai akan wannan, duk da cewa dai ya goyi bayan ra'ayinsa ne da fahimtarsa shi ma ya rinjayar. Da haka dai ni na yi bayani na faɗa, ni dai gaskiya hannuna nake fara kaiwa, dan akwai wahala fara kai gwiwan nan, ko ba haka ba ne ba? Yawwa, Allah ganar da mu. To sai mu ci gaba. Imamu Daraqutni yayi magana cewa menene hukuncin wanda ya sujada bai sa hancinsa a ƙasa ba? Ya rawaito hadisi daga Abdullahi dan Abbas cewa annabin rahama yana faɗa, ko Ibn Abbas ya faɗa, annabi ya faɗa marfu'an: wala salata liman lam yada anfahu alal ardi. Duk mutumin da ya zo sallah bai sanya hancinsa ya taɓa ƙasa ba ya yi sujjada, bai da sallah. Kenan kaga rasa sujjada zai sa ka rasa sallah. In ka kuskura ka yi sujjada, iya ƙoƙuwar goshinka kurin ta taɓa ƙasa banda hancinka, ka je ka saka wani gilashinka a haka, ka je ka yi sujjada, wannan naman hancin, karan hancin, ƙashin nan bai taɓa ba. A riwayar da Imamu Daraqutni ya ruwaito daga Ibn Abbas, baka da sallah. Kuma suka ce wa ajma as-sahabatu alaihi, duk sahabbai sun yi ijma'i, duk wanda yi sujjada bai sa hancinsa a ƙasa ba, bai da sallah. Wannan magana babba ce ƙwarai da gaske. Haka kuma duk wanda ya sujjada akan hanci kadai, wani misali ya zo sujjada, Allahu akbar, yayi haka ya dora, ban sani ba zai iya yiwa a sujjada akan hanci kadai, karan hancin ya riƙe sujjada zai iya yiwa? To duk wanda ya haka, in dai ba larura ba ko ciwo ko nan din ya fashe ba, ina fata ana fahimta, to sujjadarsa ba ta yi ba, kamar yadda malamai suka faɗa, Allah musu rahama. Sannan lalle ne idan mutum zai sallah duka waɗannan ya shimfiɗe su. Sannan sai ya ce walau ma'a ha'ilin laysa min a'dha'i sujudi. Walau ya halatta mutum ya sujjada ma'a ha'ilin, wato tare da wani ha'ili. Mai ha'ili? Wani shamaki, wani abu da zaka saka ka yi sujjada a kansa wanda baya cikin gaban sujjadarka. Yanzu in za mu karatun nan keke da keke, annabi cewa yayi kafafuwanka su yi sujjada ko, sannan gwiwa ka yi sujjada. To wannan rigar ya aka bari ta rufe nan shine ha'il. Kaga in an duba tsakani da Allah, ba ƙoƙon gwiwan kan ne ya taɓa ina, ya taɓa ƙasa ba, wani abu ya shiga tsakani. To shine walau ma'a ha'ilin laysa min a'dha'i sujudihi. Ko da an samu ha'il, wani abu kenan, ko wani roba ka saka kenan, ko ma me ka saka dai, ko ka saka safar hannu kai sujada da ita, ko ka saka safar kafa kai sujada da ita, ina fata ana fahimta, ko ka sa takalmi ko darduma. Yanzu a nan ma in kun lura, ai goshinmu A sujjadar da muke a nan masallacin, ai ba ƙasa take taɓawa ba. Akwai wani abu tsakanin me ƙasa da to shine walau ma ha'ilin. Kenan ya halatta in mutum ya zo sujjada ya sa wani abu tsakaninsa da waɗannan gabbai, kamar kafet, kamar taburma, kamar wata shimfiɗa. Akwai wasu mazhaba da suke da ra'ayin cewa ba a sujjada akan komai sai akan me? Ƙasa. Suka ce kuma taburma ba a sujjada a kanta. Me dalilin ku? Suka ce Allah ya ce waje Allah jahannama lil kafirina hasira, mun sanya jahannama ta zama tabarma wa kafirai. Suka ce hauka muke za mu rinka sujada akan tabarma? Saboda haka su ba za su yi sujada akan tabarma ba sam. Kuma hatta a masallatanmu akwai waɗanda za ku ga in an zo saka kafet ba sa sawa mai faɗi ya lulluɓe inda ake sujada. Sai ga an yi kafet ɗin iya inda hannu zai taɓa, amma inda goshi zai taɓa fa a ƙasa ake yi. Kun fahimce ni? Wala Allah suna da wannan fahimtar ne. Wani zai ce ai tile, to ai tile shi ma ƙasa ne. To amma yanzu amfanin wannan karatun, idan wani uzuri ya sa ka shimfiɗa wani abu kai sujada a kansa, ko gwiwarka ta danne kafet, ko ta danne wani takalmi, kai sujada akan takalmi, gwiwoyinka suka danne takalmi, ko suka danne wani tsumma, ko akan katifa, ko wani abu makamancin wannan, sujada ka tayi. To amma malamai suka ce menene afdal, menene yafi? An fi son goshinka ya taɓa ƙasa. In dai da ƙasa, to sa goshinka a ƙasa, wannan afdal, babu saɓani ko dai a kai. To amma idan bai taɓa ƙasan ba, wani dalili yasa aka taɓa, misalin aka kare, ba laifi. Wanda ya zo zai yi sujada, zafin rana, sai ya saka hannun rigarsa, ko ya saka hula, ko ya saka wani abu, ya halatta saboda uzurin zafin rana. Amma dan girman kai ya ƙi yayi sujada a ƙasa, ya saka wani abu, to wannan kuma suka ce ya saba wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Na'am.
Na taɓa zuwa kasuwa wurin dilan kaya ya cika shagon shi yana sallah, sai sa goshinsa a sama saboda
Wani yana sallah sai ya sallah akan dilan kaya.
Sai yana
In ya zo sujada ba zai iya yiwa zungura goshinsa ya tabo ƙasa ba, sai ya sujada akan dila, babu laifi. Shi ma ha'il ne. Abin da ake nufi da ha'il, wani abin da zai shiga tsakaninka da ƙasa ɗin ba a taɓa ba, shine walau ma ha'ilin. Wannan babu laifi. Ina fata ana fahimta. Ya zo a cikin riwaya da ta zo ta Bukhari a cikin sahihinsa, Imam al-Hasan al-Basri ya ce kana al-qaumu, mutane sun kasance sahabbai suna yin sujada akan rawaninsu, suna yin sujada alal qalansuwati, akan hula, idan a wani dalili, wani uzuri ya kama haka din. Da haka ya halatta a iya yi. Idan mutum ya yi akan kaurul imama ko kuma zailul imama, yana da rawani mai ɗan jela, ina jelar rawani, ka zo za ka yi sujada sai ka ɗan shimfiɗe ka ɗora a kai, ko kuma kana da hannun riga mai faɗi sai kai haka ka yi sujada a kai. To wannan Imam al-Qadi ya ce sahhat salatuhu, sallarsa ta inganta, babu laifi, kuma babu wata sujada a kansa. Ibn al-Qayyim ya ce in dai annabi ne, kana nabiyyu yasjudu ala jabhatihi wa anfihi, yana yin sujada a ƙasa akan goshinsa da kuma hancinsa, duna kauri imamati. Ai annabi ma yana sa rawani, inji Ibn al-Qayyim, amma baya ɗauko jelan rawaninsa ko naɗin rawaninsa yana shimfiɗa ya sujada a kai. Yace bai tabbata ba a hadisi sahihi ko hasan cewa annabi yana shimfiɗe rawaninsa yana sujada a kai. Kamar Ibn Qayyim da yana so ya nuna mana lalle masu rawani ku yi sujada a ƙasa kamar yadda ake sujada, ba wai mutum wato yayi sujada akan wani abu ba. Na'am, ina jin ka.
Wasu suna shiga da ƙasa cikin masallaci.
Wanda suke shigowa da wata ƙasa a masallaci, eh, wannan wasu mutane ne 'yan bid'a masu aƙida turbatu ɗahira suke cewa. Turbatu ɗahira wai wata ƙasa ce wai mai tsarki, tafi wannan ƙasar ta duniya. Sai suke yawo da ita aljihu, duk lokacin da za su yi sujada sai su ɗora ta, sai su sujada a kanta. Wannan bid'a ne daga cikin bid'o'i da aka kawo su a ƙarshen zamani, kuma bai halarta ba. Yanzu kai Kana da wani uzuri, kana dalili zaka ce wannan ƙasar da muke kanta ba ta da tsarki? Ba ka da shi. Kuma babu inda nasi ya ce ka je ka tumulmulo, ka tukuikuyo, ka naɗo wata ƙasa ka rinka yawo da ita wai kana sujada a kanta. Bid'a ce sabuwa. Ina fata ana fahimta. To akwai 'yan matsaloli da mutane suke aikatawa a in sun zo yin sallah, kuskure ne shi ma a cikin sujada. Duk wanda ya zo sujada sai ya ɗora ƙafarsa ɗaya akan ɗaya a lokacin da ya zo sujada, sujadarsa ba ta yi ba, ya yi kuskure, ya yi laifi. Kamar yaya? A bismillah, kai ta'al abad hau sauri. Shi za ka ga mutane suna yi ko ba su damu ba. Afwan. Yi sujjada, juya ka kalli gabar gabas. Yawwa, yanzu wasu za ga suna sujjada sai ga mutum ya haka, ɗora ɗaya akan ɗaya kai haka. Yawwa, yawwa. To kaga wannan wallahi kuskure ne babba. Yanzu kaga dai kafa biyu ce ta yi sujjada? Ba ɗaya ba, ba biyu ba ce, ɗaya ce. To wannan suka ce lam yujzi'uhu, in an zo lissafawa za a ce sujjadarsa a sallah ba ta yi ba. Kamar yadda in ya kafa iya goshinsa kaɗai bai sa hanci ba, shi ma ya tauye sujjadarsa. Kamar yadda kuma idan mutum ya zo, kamar ya zo yin sujjada sai ya ɗage hannu ɗaya haka kawai, ta yi? Ba ta yi ba. To inda a ce zai iya yiwa wannan gwiwar, za ka iya ɗora ɗaya gwiwar akan ɗaya? Yawwa, a ce ya goce ta haka don shakiyanci dai kawai mutum ya yi sujada a haka, ba ta yi ba. Ina fata ana fahimta. Kenan duka guda biyyun sai sun me? Sai sun taɓa ƙasa. Ku gane? Je ka. Kamar ya gaya.
Misali ƙafafunsa suna haka.
Ehe.
Wannan ɗaya sai yake sosa cizon sauro a haka.
Eh. Eh. Na gane, na gane, na gane.
Wani cinnaka ne ya cije shi a nan.
Eh.
Sai ya yi amfani da wannan hannun yake ta susawa
har liman ya ɗago. Gaskiya ne.
To shi ya
To gaskiya ne, Allah saka da alheri. Eh, je ka zauna. Wanda ya zo wata larura ko wani uzuri ya sa ya ɗaga kafar, zai iya yiwa ko sauro ya cije ka ko kuma kana susa ko na abu, uzuri karɓaɓɓe. Kaga wannan ai akwai uzuri, kaga larura ne. Ko kuma wataƙila kana sosa bayanka, ko wataƙila kana ƙoƙarin jawo wandonka, lawarjanka ya tsinke, kaga hannunka guda biyu bai yi sujada ba. To wannan ainihin wato sujadar bata cika ba, amma kana da uzuri ai. Sallar ta yi, ba za a ce sallah ba ce ba. Allah ganar da mu. Kuna tare da ni ko? Wayu jafi. Na'am. Bismillah, ai ita muka zo malam a ta koyan sallar nan, muna so a koye ta sosai. Wajen zaman tahiya ko? To za mu zo kan insha Allah wannan zaman da ake na zaman tahiya a ƙarshen karatun za mu zo insha Allah. Eh, tambayar da yayi Tijani, eh, ta me? Me tambayar da kai malam?
Misali ya yi ruku'u haka, to amma babu gurin da zai sujjada a ƙasa sai ya yi haka. Sunsa yana ƙasa.
Kayan gidan ya bambanta inda
Eh, goshinsa da jikinsa.
To na gane. Abin da yake nufi, bai sai yanzu na gane tambayar. Mutum ne ya zo yin sujjada malam. Inda zai yi sujjadan tudu ne da shi, ba a ƙasa yake ba. Ina fatan kuna fahimta. Kaga gwiwoyinsa suna ƙasa, amma inda zai sujjadan kuma yana kan me? Yana kan tudu. Kamar yanzu misali, kaga ai na yi ruku'i ko? Allahu akbar. Misali, Ba fa na yi ruku'i ne kar a gaban sunkuya sosai ba, misali ne, kar a ce malam bai iya ruku'i ba. Yawwa, yanzu zai a ɗauka a ce kaga ga yadda abin ban sunkuya sosai ba saboda ana sauri ne. Yawwa, to sai na zo zan yi sujjada, sai ta kaddaru cewa da na zo zan yi sujjadan nan, to kuma nan inda zan sa goshi na tudu ne da shi, dilan kaya ne ko wani katako ne akai haka. Kaga yanzu ba ruku'i zan yi ba, sujjada zan yi haka. Gwiwar ta taba ƙasa ko ba ta taba ƙasa ba? A tambaye ka, ta taba ƙasa. To goshin kuma fa? Yawa, sai ya haka. Ai buƙata ta biya. Bukatar shine kafofinka guda biyu sun yi sujjada, gwiwoyin guda biyu su ma sun taba ƙasa, shi ma goshin ya taba wani abu, ai ka sunkuya ya taba wani abu. Wannan abin da ya yi sama din ha'il ne, ai ba zai cutar ba. Kenan so nake in ce maka ba dole bane, ba dole bane sai ka yi miƙe ɗin ka yi flat, tunda akwai uzuri, akwai larura. Haka tana faruwa ko a aikin hajji ko a ɗawafi, mutum ya zo yana ya cinkoso, an zo ya yi sallah, wajen ruku'i ya kukuta, zai yi sujada ko ina babu, sai mutum ya sujada akan gadon bayan wani. Shikenan, tunda dai ya sujada akan gadon bayan wani, ai shikenan sujadarsa ta yi, goshinka dai ya taba ƙasa. Kuna tare da ni ko? To ana so wa yujafi adudaihi an jambaihi wa batnihi an fakhidaihi. Mai sujjada ya nesantar da wato wannan ɗinsa, damtsansa, damatsansa akan kuya ko kubba, kuibi. Me jam'in kuibi guda biyu? Kubbai. To masu yawa fa? Eh, to shikenan, guda biyu, kubbi ɗaya. Masu yawa fa? Ok, ka bebeji. Menene kuibi? Jam nan ɓangaren ko? Tayyib. Mai sujjada ya jefa, ya nesantar da damatsunsa daga kubbansa guda biyu. Haka cikinsa kada ya haɗu da me? Da cinyarsa. Ga karatun, matso da kujera. Yanzu zan yi sujjada, zan yi sujjada. Wa yujafi adudaihi an jambaihi. In na tafi a wancan mazhabar ko Shafi'iyya, Hanafiya, Allahu akbar. Ni ma baran ɗana Shafi'iyya da Hanafiya. Allahu akbar ko? To yanzu zan yi sujjada. Menene wa yujafi adudaihi an jambaihi? Adud nan, wannan damatsiya, damatsa. Kada mutum ya zo sujjada yayi haka. Nan gefen shine jam, wannan kuibi, wannan kuibi. Kan mutum ya zo sujjada yayi haka, nan ya matse nan. Allah, ka gani? Kalli. Kan wanda ya zo sujjada haka, haka. Allahu akbar. Wa yadaihi an fakhidaihi, hannayensa guda biyu kar su haɗu da cinyoyi, idun kule kenan, kamar haka. Allahu akbar. Haka ka ji mutum yana nishi. Yanzu kun ga wannan sujadar ba ta yi ba, ta fito fili. Wannan damtse kai ya haɗu da nan, wannan damtsen hagu shi ma kada ya haɗu da nan. Wannan hannu tsintsiyar, menene wannan? Tsintsiyar hannu kar ta haɗu da cinya kwata-kwata a sujjada. Wannan baya taɓa cinya, damtse baya taɓa ciki, kwiɓi, haka haka, kamar haka dai misali ka yi sujada a haka, kuskure shine wa yujafi. To ya za a yi haka? Zai shine yujafi, zai buɗa. Kaga na yi sujada, Allahu akbar. Kun gani? Kun ga hannuna gashi a ɗage, wannan damtse na ga nan. An ce a riwaya manzo Allah yana yin sujjada, ɗan akuya yana iya wucewa ta tsakanin cikinsa da ƙasa. Inda ya toshe haka zai wuce? Ba zai wuce ba. To duk wanda ya zo sujjada, ko yanzu za mu yi isha, Kai sujjada ka haɗe damtsanka da cikinka da kuma ainihin tafin hannunka, ba wannan gwiwar hannunka ko tsintsiyar hannu ta taɓa gwiwa, ta taɓa cinyarka, to sujjada ba ta yi ba. Amma wacce ce ta yi? Buɗawa haka. To daga nan za ka gane kuskuren mutanen da idan an zo shiga sahu a takure mutane, wai shi Ustaz ne, a matse, a matsayi haka. Yanzu dan Allah, sahun da yake a matse a takure, yaya za a yi kai wannan sujada? Haka fa ake so a yi sujada. Kun ga haka? Kun gani? Yujafi yadaihi an jambaihi, ko adudaihi an jambaihi, wa yadaihi an fakhidaihi. Kalli, Allahu akbar, duba faɗi. Yanzu da yar akuya za ta wuce a nan, ko kaza za ta wuce a nan. To amma yanzu idan a takure ne sahun, ya za ka yi? Sai dai ka yi haka. Wannan sujjadar da mutane suke, kun ga haka haka, wallahi saƙon Allah ne, ba daidai ba ne. Duk wanda izo sujjada in haka, ko ƙiyamun laili yake shi kaɗai a gida yayi haka, to bai yi irin ta annabi ba. Zai haɗe haka, kuskure ne. Allahu akbar. Mutum ka ga ya haka, ya daɗe a haka, ba daidai ba ne. Buɗawa ake. A riwaya suka ce idan annabi ya sujada ana hango hasken hamatarsa ta baya. Da haka wallahi sai mun koyi sallan. Kuma magana ta Allah, ‘yan uwa Ahlus sunna, harkar sahun nan, mutum ya zo ya takure mutane, duk sahun da ita takura da yawa ba za ka iya aikata sallar irin ta annabi ba. Kawai wani da ya zo ya ga koya ne sai idan a tsaye kana ga akwai balance, ka zo ka shiga, to in an zo yin sujada ya za su yi? Yanzu daidai ne mu zo mu yi ta yin sujada ba irin ta annabi ba, kawai saboda an ce a daidai sahu? Kenan wannan yana nuna ba mu fahimci yaya ake daidaita sahun ba kwata-kwata. Ba maganan takura a cikin sallah kwata-kwata. Shi ba maganan haɗe ƙafan ma, ka haɗe ƙafa da ƙafa ɗin shi kansa da saɓani akan wasu mazhabobin. Suna tafiya akan cewa a saita su, duk da cewa aula ɗin a haɗe ƙafafuwan. Da haka in dai sujjadar annabi ne wanda ya faɗa ya yi a aikace kuma muke karanta a littafi, to sai ka nesantar da menene dan matsanka daga ina? Daga kwiɓinka. Sannan kuma dole hannayenka kada su danne cinyoyinka. Allah sa kuna fahimta. Kada mutum ya cutar da maƙocinsa. To yanzu ya za mu yi idan sahu ya yi sahu? Suka ce sai a yi haƙuri, saboda in ka ce kuma sai ka yi irin wannan ɗin a sallah kuma sahun a matsa ne, za kuma ka cutar da wa? Za ka cutar da wani. To sai ka yi haƙuri ka matse ɗin, ka yi sujadar a haka alal laruraci. Allah ya sa mu gane. Wa yufarriqu rukubataihi, idan mutum ya zo yin sujada ba haɗe ƙafafun yake a sujada ba, zai buɗa su. Can ƙafafuwan wajen takun zai haɗe su, amma gwiwowin, tunda rukubatai ya ce, ka haɗe ƙafafuwan ka buɗe gwiwowin shine daidai. Rijilaihi wa asabi rijilaihi, kuma zai fuskantar da su su kalli alƙibla. An gane maganar buɗe gwiwowi? In an yi sujjada kada a dunkule gwiwowin. Kai taso, taso, kai taso, da a kansa za mu tsaya. Yawwa, taho nan. Jama'a, idan an zo sujjada tsaya a haka, matsa gaba. Kun ga yadda ya haɗe gwiwoyinsa haka? To yi sujjada. To yin sujjada gwiwowi a haɗe ba daidai ba ne. Ya za a yi? A buɗe. Wa yufarriqu rukubataihi, ya buɗe gwiwoyinsa. To ɗan ɗaga, buɗe gwiwoyin, buɗe su, yawwa, buɗa su haka. To yi sujada. Ka gani? Kaga gwiwoyin a buɗe, wani abu zai iya shiga tsakanin gwiwa da gwiwa. Kaga kafafuwan kuma nan a me? A haɗe. To wannan shine sujada ta. Kun ga wannan shine wayujafi din. Juya haka dan wasu su gani, juya haka.
Yawwa, kun ga gwiwoyin a buɗe? To jama'a, wannan ita ce sujada ta sunna. Kaga nan wannan bai haɗu da nan ba, sannan wannan hannun bai haɗe da cinya ba. To wannan shine kuskure, ka makale haka. Ka gani, wannan sujada ta kuskure ne. Wasu suna yi ta yanda zaka bar space a nan, amma nan ɗinka kuma ya me ya haɗe. To yanne ne daidai? Sai ka buɗa su haka, sai ka buɗa, sannan ƙafafuwan su ma a buɗe. Idan mutum ya sujada ya haɗe ƙafafuwan haka, to wannan kuskure ne, kamar yadda mai littafin ya faɗa. Ya zai yi? Sai ya buɗe su. Kaga haka ya fi balance. Komin daɗe wanda liman zai yi, kana cikin nutsuwa, kuma kaga goshinka ya samu balance, hancin ya taɓa ƙasa. Duk lokacin da za ka yi sallah, ka rinka tina wannan shine hukuncin shari'a da Annabi ya ce sallu kama ra'aitumuni usalli. Ya ku ahlus sunna, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Anan za mu dakata insha Allah, sai sati mai zuwa. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe, Allah ya mana afuwa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.